Fuskarsa. Ina jinjina alaƙata da shi da gode wa Allah da ya kaddara ya zama daga cikin mutanen da na sani a rayuwata. Musamman kamar yadda nake faɗa, akwai abokanai na wanda muka taso tun muna 'yan mutsi-mutsi. Nakan kallo wani yaya na Kabiru Aljan, Allah ya ƙara lafiya. Da Allah ka tashi gaisa da
Shi ne ka gaisa da jama'a.
Wannan abokina ne tun ina ɗan mitsitsi kuma yayana. Shi ya fara koya min yawo na shiga kwata da sauran. Allah ya ƙara lafiya.
Girman na ya nuna ku.
Wane mutum? Sannan ga dama da a kusa da shi, a duk da ba sunayen zan ba yayi yawa. Amma dai zan tsallako, akwai wani mai sanko gashi nan. Shi kuma sunan mu ɗaya, Awali Shaltu. Da ɗan uwan Malam Tijjani ne a Karota yake. Amma duka wannan abokai na ne grassroots. Sannan a gabansa akwai ɗaya abokin nawa, Garba Ya'u, wanda aka fi sani da Garba Furo, shi ɗan bal ne. Za ka ga sai ya zo da kayan bal ɗinsa na rigar Najeriya. Wannan kusan guda uku su ne wanda alhamdulillah nake farin ciki da suka kasance a wannan guri. Abokaina ne tun a halin wanda ka fara gani irinsu na fara gani a rayuwata. Kuma ina gode musu da suka amsa wannan gayyata da ne musu ta wani abin arziki da Allah ya mana a wannan rana, muka tare a gidan da aka ba mu saboda manzon Allah. A nan akwai 'yan nishida'u wanda ba za su kirgu ba, wanda da su muka fara gwagwarmayar harkar yaban annabi tun a mataki na unguwa har Allah ya kawo mu yanzu. Ga su baban iya, ga su Sa'idu, wanda Sa'idu ƙanina ne a gida, kuma ga su Malam Kabiru Garkuwa da sauransu da dama, duk muna tare. Ga Malam Magaji Alai Salmani shi ma wanda da yawa an san shi a wajen yin amshi, ya ba da gudunmuwa a nishida. Yau in na matso gaba ga su Arifu Halifofi na farko farko. Ga Shehu Daji, Allah ya saka da alheri. So a nan
Masoyi na Musa Zakir na tuna shi.
Yawa sai in je Allah ya ƙara lafiya, gashi shi ya fito a baiti ba. Malam Musa Zakiru kusan duka dama tare aka taso tun ana yara. Alhamdulillah Allah ya mana arziki, gashi muna raye. Muna addu'a a wannan gabar abokanmu da suka rasu Allah ya gafarta musu. Ina farin cikin kasancewa da manyan sha'iran manzon Allah da suke wannan guri da manyan hadimai wanda kusan su ne suka zama 'yan uwana na ruhi, wanda malamanmu suke cewa ɗan uwa na ruhi ya wuce ɗan uwa ma na jasadi. Wannan ya isa misali a wannan guri, ɗan uwan ruhin ne wannan hidimar ya siya min gida saboda manzon Allah. So ba wata abota da nake alfahari da ita, Allah ya sani, sama da kasancewa ta a cikin sha'iran annabi. Wannan ta sa da wannan ni'ima ta samu na ce to bara mu kira ku mu zo ku taya mu murna, ku yi mana addu'a da bakin ku mai albarka ta fatan alheri da gamawa lafiya. Kuma a ƙarshe mai addu'a duka ƴan uwanmu da ba su da irin wannan guri Allah ya mana saboda manzon Allah. Allah ya lamunce mana ziyarar annabi akai akai. Lissafin yana da faɗi, amma dai zan taƙaice a nan in gaida shugaban majalisar sha'irai na jihar Kano, sai dai Munhamid na Hafiz, a matsayinsa na jagora. Muna masa fatan alkhairi, muna godiya da wannan karamci da aka yi, uzuri duka aka ajiye. A dama na ga babban hadimin manzon Allah kuma sha'iri mai cin mai tafiya da kafa biyu kenan, yayi hidima kuma ya yabo. Allah ya saka da alkhairi. Idris Yau Idris da Gwammaja kenan, dan Idi. A nan bai kamata in tsallake babana ba, Malam Umaru kullum kullum, Allah ya ninka sutura. Muna godiya shi Malam Umaru kullum kullum tun ina ƙarami su na fara bi ma harkar majalisi a cikin gari. Akwai wani baiti na da nake cewa abin yabo gun Shehu Ma'azu na aikawa malami na. Shehu Ma'azu na aikawa sai na tarar su Malam Umaru kullum kullum su ne manyan hadimai a fadar a lokacin. Ban sani ba ko mantawa ne ko sha'iran ne a lokacin. Allah ya ƙara lafiya. Ai saboda
Suka hana shi zama.
Kuma ya zama wajibi na miƙa godiya ga shugaban kwamitin masoya na shirin Maulana Rabi'u Usman Baba. Allah ya ƙara masa rahama, Malam Hassan Gwammaja, wanda ba sha'iri ba ne amma duk motsin sha'irai yana tare da su koyaushe. Kuma shi ya jagoranci kwamitin masoya wanda ina jin suka koma Rabi'awa daga baya. Allah ya saka da alkhairi. Lissafin ba zai ƙirgu ba, kowa yana da martabarsa da ƙimarsa. Illa in jaddada godiya da ne wannan kira kuma aka amsa min dan karamci. Ina gode muku gaba ɗaya, ina fatan Allah ya mana arziki yanda muka yi wannan taro. Allah ya mana alfarma wata rana ya tara mu a fadar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Na manta a nan ƙasa da ni Akwai shehi na Sayyidi Sunusi Inyas, wanda kusan shi ma babban hadimi ne. Tun da aka kafa da shi dawo ake yi da shi har yau. Muna sa rai ma Allah da za su ci gaba da hidimar saboda manzon Allah. Allah ya ƙara kusanci. A nan duk da gasa ya datu sai da ta yi kirari, kuma ɗayar ma ba da magariya ce, ga kuma sai da wasu da ta ma'aiki an bato, duk daga sun fati rayuwa muna ta waya suna hanya so da sauransu. Na san wasu za su zo daga baya. Zan taƙaita jawabi na saboda kusan dama makasudin kiran shine a zo a taya mu murna, a ɗan ci abinci abin da ya samu, duk da za mu nemi afuwa. Ba mu zaton taron zai kai haka ba, sai zama abincin mu mun yi imani ba zai kai yadda aka zo ba, amma muna neman alfarma saboda manzon Allah. Allah ya saka muku da alheri, Allah ya mana arzikin duniya da lahira. Muna neman duk wanda ya halarci wannan addu'a da wannan zama, wanda ya mana dalilin samun wannan gida, muna neman masa addu'a fatan alheri gare ku baki ɗaya. Dan Allah duk wanda ya samu dama a gurin majalisi ne, a gurin ɗalibai ne, muna neman arzikin a sa shi a addu'ar Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya bashi iko irin wannan hidimar da yake wa sha'iran manzon Allah, Allah ya ƙarfafa shi ya tayye ta ninkawa. Yanzu haka akwai ɗan uwanmu da ya biya wa umra wanda duk a sha'irai ne, wasu daga Kano, wasu daga wasu garuruwan. So muna neman a yi masa addu'a ta musamman, Allah ya karfafe shi akan wannan hidimar da yake wa masoya annabi. Ina godiya, ina godiya, ina godiya. Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Jama'a, assalamu alaikum. Wannan damar ba a bari ta wuce. Jama'a, kun ga irin yadda Allah yake wa sha'irai masu yaban mai magana Kamalu mai mandiri fage.
Ya kamata wasu ba
Kun ga irin yadda Allah yake wa sha'irai masu yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu mun yi imani wannan so mun taɓa ne. Domin wanda aka ce idan ka yabe shi, abinda za a baka aljanna ce. To dan Allah me zai sa a kalli wani abu na duniya? Eh? Wanda aka ce in ka yabe shi walau bi baitin wahidin aljanna za a baka. To kaga me za a kalla kuma a cikin wannan duniyar? Saboda haka muna kira ga 'yan uwa waɗanda ba sa cikin waɗannan da'irorin da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su shigo ciki a yi da su. Wannan tafiya ce ta tsira. Shi yaban manzon Allah tafiya ce ta tsira. Mala Awalu ya wuce wannan, duk ya wuce wannan abubuwan wallahi. Na san shi fiye da yadda ake tunani. Na san shi har a wajen Shehu Ma'azu Aikawa na san shi. Na san shi a wajen Shehu Ma'azu Aikawa, baka da baka Shehu Ma'azu Aikawa ya mun bayani shi. Na san shi a wajen Sharif Rabiu Usman Baba, na jiya yake a wajen Sharif Rabiu Usman Baba. Na san shi a wajen marigayi Alhaji Bashir Tashi Fage. Na san shi a wajen Mansisa. Saboda haka Alhaji Awal Umar Gawuna ba shi da wani abun nan da zamu wannan a kansa, sai dai mu ce Allah ya ƙara ruɓanya masa, kuma dukkaninmu Allah ka mana irin wannan gamdakatar ɗin saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka kai kowa Madina saboda alfarmar mai Madina sallallahu alaihi wasallam. To ga Malam Munzali shi ba abinci a hannunsa, saboda haka zan tashe shi ya gaya mana irin falalar da Allah ya ajiye wa sha'irai masu yaban manzon Allah. Malam Munzali, bismillah. Miƙiya za ka yi.
Ana ci kana bayani. Aiki.
To, bismillah rahmanir rahim.
A gyara Sharif, bismillah. Dan gyara. Sharif zai yi.
Dukkan yabo
Albati a dan manzon Allah da guri ai
godiya sun tabbata ga Allah. Sarki mai kowa mai komai, wanda ya yabi kansa da kansa, kuma ya nuna cewa yabo ba wata ibada da ta kai yabo. Inda aka buɗe Alƙur'ani da alhamdulillahi rabbil alamin. Wannan ya nuna babu wani abu da ya kai yabo daraja. Shi isa masu yabon annabi suke taka darajar da ba su taɓa zato ba. Ya yi ma al'umma ta soyayya. Kowa ya sani Allah ya fi ƙaunar Annabi Muhammadu akan dukkanin halittarsa baki ɗaya.
To, idan ka ɗau yaban annabi, ka ce za ka yabi annabi Muhammadu, babu abin da ba za ka gani ba. Shi yaban annabi wata kibiya ce take harba mutum inda bai taɓa zaton zai je ba. Mun sani dai a cikin sahabbai akwai sahabin da ce aka yi a zo da shi ko da rai ko ba rai. Ko da rai ko ba rai ka abu. Amma ƙarshe da ya zo ya baiti guda 11 ba na sa'adu alaika yawma matabulu. Eh, har inda yake cewa innan nabiya lanurun yustaba'u bihi muhannadin min siyufil hindi masalulu. Manzo Allah ya ce ba haka za ka ce ba. Ya maka taliki. Eh, saboda haka wannan ilmai ne a cikin wannan kasida da yawa. Manzo Allah an ce baya waƙa wa ma huwa bi qawli sha'ir ko, amma kuma ya ce ma asdaka qawli labidu kullu ma kana Allahu baɗilu. Saboda a tsarkake shi ne ya zo da wata fasaha wacce ba a taba ganin irinta ba. Shi sa aka ce baya waƙa. So da haka amma da wannan ban Allah ya zo ya baituka, sai gashi manzo Allah ya cire bargonsa. La ilaha illallah. Akwai wani abu a duniya da ya kai bargon manzon Allah? A lahiran ma akwai? Kana nufin kayan alatin gidan aljanna an yi su ne da irin kayan jikin manzon Allah?
Wane mutum?
Shi na daban ne, komai nasa na daban ne. Al'ummar tasa ta da annabi Musa ne ya dinga kwaɗayi. Yace ina ma ya zo a cikin wannan al'umma, aka ce fa kuzma ataitika wa kun mina shakirina. Karɓi abin da aka baka ka gode. Wannan wasu al'umma ce da aka zaɓe su. Saboda haka yan uwa mu riƙe yaban annabi Muhammad. Kamar yadda na ji malam Kamal yana faɗa, wanda za a ba aljanna. Ita aljanna faɗin talakan ɗan aljanna shine mai kamar duniyar nan sau 70.
Wai.
Ya za ka gina?
Wai. Allah ya lafiya.
Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallah alazim. Salatin annabi, yaban annabi, amsa gayyata, sada zumunci, sadaka, haƙuri, duk su ne kayan gini. Wanda kuma wannan harka duk mun gani, duk wanda yake kan harkar yaban annabi lafiya lau yake gama. Za ka ji ana mana wata addu'a ka gama lafiya. Ba a gaya ma ka canja a riƙa ce ma ka gama lafiya wallahi.
Gashi nan waje.
Eh, kawai wannan kalmar da ake cewa ka gama lafiya. Duk yanda za ka yi a riƙa ce ma ka gama lafiya. A ce ma ka gama lafiya. Allah ya bar mu da annabi Muhammadu. Allah ya sa wannan gida ya zama kamar digon ɗan ba ne aka sa shi. Ko ba haka ba? Allah ya saka da dukkanin yan uwa da suka zo daga kusa da nesa da alkhairi. Mala wala Allah ya sa a ci gaba da haifan masu yaban annabi a cikin wannan gida. Allah ya raya gidanka kamar yadda Allah yake raya gidan manyan masu yaban annabi. Allah ya bar mu da annabi Muhammadu. Ka taɓa ba wa mawaƙi bargon nan na jikin kama, wanda bashi wata rana ka lullaɓa wa Fatima, da ita da Aliyu a sanan har da Hassan da Husainu ma. Sanda Yahudawa suka nuna suna yi maka gare jama. Ai tun da ka ce su fito ka fito ba a kuma jin kansu ba.
Ya kai annabi kai
Allah.
Ya hali sofa da ɗabi'a
Wato kafin ka ci gaba, alfarman masu yaban manzon Allah. Wani abu ne ya faɗo min kuma na gani. Da duk wanda ya raɓi mai yaban manzon Allah, shi ma sai Allah ya rufa ma asiri. Wannan bawan da.